Tsantsa aka gode wa Allah, a gode masa ta hanyar da ya dace, ta hanyar da Allah madaukakin sarki yake so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaburar, ya jawo hankalin matasa akan yin aure, amma sai ya ce a nemi sana'a, a nemi aiki yi. Manzo Allah ya ga matasa tare a zaune sai ya ce, ya mashar shabab, ya ku samari, ya ku matasa, man istata'a minkumul ba'a, duk wanda zai iya ɗaukan ɗawainiyar aure a cikin ku, zai iya ciyar da matar, ya tufatar da ita, kula da lafiyarta, kula da addininta, ciyar da ita, akwai inda zai aje ta, zai gamsar da ita kwanciyar aure, matsala ce fa ta zan ya aure. Wanda ba zai iya ba, matsala ce wanda ba zai iya ɗaukan ɗawainiya ba, kamar lam yastati fa alayhi sawm, wanda ba zai iya ɗaukan irin wannan ɗawainiya na aure da responsibility da ke cikin aure ba, matsala ce to ya riƙa yin azumi. Ka riƙa yin azumin Litinin da Alhamis, ko ka yi azumi yau gobe ka huta. Matsala ce azumi yana rage wa mutum sha'awa, zai tsare shi daga faɗawa cikin alfasha. To dan uwa ne ya amsa kira na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi aure. To shi aure abu ne da Allah madaukakin sarki shi ya ce a yi. Don haka ma Allah ya ce idan kuna da gwagware a cikin ku marasa aure, maza ne ko mata, to a yi ƙoƙari a aurar da su, don akwai matsala a bayan ƙasa in ba su yi aure ba. Manzala ce wa ankihul ayam, Allah ya ce wa ankihul ayama minkum wa salihina min ibadikum wa imaikum. Gwabrayen cikin ku marasa aure a aurar da su, maza ne ko mata a aurar da su. Allah ya ce to hatta bayi, in ma bayi ne a aurar da su. Saboda in har aka aurar da su, matuƙar ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka nemi sana'a, suka nemi aiki, Allah ce yughnihimullahu min fadlihi. Allah zai wadatar da su, zai arzuta su a cikin falalarsa, zai arzuta su a cikin baiwarsa da ni'imarsa. To muna roƙon Allah ya arzuta wannan ango da amarya da albarkansa da arzikinsa na yawan ‘ya'ya da yawan dukiya mai albarka. Haka sauran ‘yan uwa da suka yi aure a ko'ina gabaki ɗaya. Dan uwa ya karanta mana ayoyi a cikin Suratul Nisa da Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku Allah wanda ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya, shine Annabi Adam. Daga Annabi Adam kuma Allah ce wa khalaqa minha zawjaha, ya halicci matarsa daga jikinsa. A jikin Annabi Adam aka ɗauki matarsa na Hawwa aka halicce ta. To Allah ya ce daga kan Annabi Adam da ya kulla aure a tsakanin su, ya ce Allah ce wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. Allah ya yada maza da mata a cikin su gaba ɗaya. Sai Allah ya ce to bai bari ni zama irin na dabbanci ba. Yanzu za ka ga ɗan taure shi kaɗai akuya yana da mata ko ‘yan mata aƙalla sun kai 10, duk unguwar da ya je yana da mace. Amma sai Allah ya ce mu mutane muna da tsari, ba rayuwa irin da dabbanci ba ne. Ka aure ɗaya, ka auri biyu, ka auri uku, ka auri huɗu. Shi yasa sai Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa. Ku auri irin matan da kuke ga za ku fahimci juna da su, wacce ta yi maka, ka yi mata, hankalinku zai haɗu. Daga cikin mata Allah ce ka auri masna biyu. Yasa sai Allah ya fara da aure biyu, saboda shi mai mace ɗaya tsakaninsa da gwagwaro kaɗan ne. Shi ya taka matakala na farko ne, amma ba za ka gane ba. In kana son ka gane, ka yi tafiya. Sai Allah ce masna biyu wasu za su ko uku wa ruba ko ka aure mata huɗu. Bayan khiftum Allah ta'dilu, in kuna tsoron ba za ku iya yin adalci ba, fa wahida, ku aure mace ɗaya.
Kana son ka gane rashin adalci, to sai ka ga mai mace ɗaya ta samar ido da kyau, yana nan a matsayinsa na uwar gida, ita tana matsayinta na amarya. Kishi zai zama to tsakanin su ne kawai. To sai Allah madaukakin sarki ya faɗaitar akan haka. To bayan masail da ya shafi aure, akwai masail na abin da ya shafi saki. Shi wanda za mu haska kaɗan a cikin mintinmu da ya rage mana, ko minti 10. Akwai sura sukutum da guda cikin Alƙur'ani da Allah madaukakin sarki ya mata, ya sanya mata, Allah madaukakin sarki ya yi maganganu na saki a cikinta, wacce ake kiranta da suratul Talaq. Sura ne na saki wanda Allah madaukakin sarki ya fara ne da kiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin ta da al'ummarsa. Allah madaukakin sarki ya faɗa bayan Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce: ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, idza dallaqatumun nisaa, idan za ku yi saki bayan aure, to faɗalliquhunna, ku saki su matan, bi iddatihinna, a cikin iddansu, wa ahsul idda, ku ƙirga, ku kididdige, ku kula da iddansu ne. Allah madaukakin sarki ya ce: wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron ubangijin ku Allah madaukakin sarki. Anan wannan ayan yana nuna mana cewar Allah baya son saki duk da ya halatta. Sai ya baka tsarin baka isa ka saki matarka a lokacin da kake so ba, sai lokacin da shari'ar musulunci ya tsara maka. Yasa ita mace din akwai lokacin da ake sake ta, sakin ta, akwai lokacin da bai halatta sake ta ba. Allah madaukakin sarki ya ce: ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, idza tallaqtumun nisa, in za ku saki mata, to fadalliquhunna li iddatihinna, ku sake su a cikin iddansu. Kamar yaya? Misali shine kai ne kuna tare da matarka, yau sai kuka yi kwanciyar aure da ita, ko gobe sai kuka yi kwanciyar aure da ita. Bayan kwanciyar aure me ake tsammani? Ana tsammani a samu ciki ba? To yanzu tun lokacin da ka kusance ta ɗin, to washe gari ko ta mari mahaifiyarka ne, haramun ne ka sake ta. Sai dai ka sallame ta ta je gida ta ɗan zauna na ɗan wani lokaci, wani ɗan wasu kwanaki. Amma saki ba zai yi ka sake ta ba, sai ka bari idan wata ya ƙare, in ta ga jinin al'ada, kafin ka sake kusantar ta sai ka sake ta. Daga nan ita ta gane za ta yi irge ne da jini yana zuwa ɗaya sai ta irga iddanta ɗaya, jini yana zuwa biyu, uku, shikenan ta gama iddanta. To idan kuma aka zo ƙarshen wata sai jini bai zo ba, yana nuna me? Akwai ciki ko? To idan aka irga maka ɗawainiyar da za ka ɗauka a kan mace in ka sake ta da ciki, sai ka to ai da in sha wahalan nan gara in riƙe ta kawai mu ci gaba da zama. Kaga Allah ya hana saki, ya hana sakin a nan ma ba don ya haramta maka ba. Ko kuma sai ka ga cewa to yanzu gashi ta samu ciki, gashi kuma ina son ɗa, don haka albarkacin wannan ɗin ta ci albarkacin nan da an fasa saki. Kaga sai ga maganar saki ya wuce. Idan kuma ba a samu wannan ba, jinin ya zo, sai Allah ce to wa ahsul idda, ku irga iddan, saboda ta yi jini da jinin ya ɗauke sai ka sake ta bayan wannan jini. To kana da targeting ɗin sani in ta yi jini ɗaya, ta yi biyu, ta yi uku, to ta gama iddanta. A nan za ka riga idda, za ka irga, za ka gane iddanta. Saboda ita idan tana da ciki, ya bayyana tana da ciki sai ka sake ta, to a nan fa ita za ta yi idda ne sai bayan ranar da ta haihu iddanta ya kare. To kaga duk tsawon wata 9 da za ta yi ko wata 10 da za ta yi kafin ta haihu, cinta safe, rana, yamma har yanzu a kan gari fiye da ma lokacin da kake da auren kakanta. Yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum.
Tsaya ku irga iddar, a kula da shi. Ba wai kawai yanzu zaran matarka ta ɓata maka rai, babu kula ba wannan, kawai sai ka je na sake ki. Wannan tsarin mutane da yawa ba sa kula da shi. Musulunci ya karantar da komai yadda za a bi tsari da wannan. Amma da zaran ta ɓata masa rai, wani ma sai rubuta na sake ki saki 100. A shari'ar musulunci idan bai taɓa sakinta ba, sai a ƙirga, sai a cire saki ɗaya. Saura nawa kenan? 99 ba? To sai a bar bulala 99 ne. Saboda ya yi wa musulunci iya shege, ya yi wasa da musulunci. Don a musulunci gaba ɗaya saki shi ne ɗaya kawai ake yi. Na sake ki saki ɗaya, shi kenan an gama. In ba dawo da ita ba, auren ya dawo? Ko? Auren bai dawo ba ai. Don ya ka samu na ɗaya aka sake gyarawa, sai matsala ya samu, za a sake na biyu. Sai ce to, na sake ki ɗaya. Ni wane na saki matata wacce saki ɗaya, dama akwai ɗaya, in an haɗa ya zama biyu, shikenan. Shikenan aka sake samun maslaha, sai aka sake dawowa. Shikenan sai a sake, na saki matata saki ɗaya, dama akwai kaza, an haɗa ya zama kaza, shikenan saki ya ƙare. Amma bai taɓa sakin ta ba ya rubuta mata na sake ki saki uku, wai ran shi ya ɓaci, baya neman ma a gyara, ya rufe ƙofa ba su. In ka bar shi sati ɗaya, wata ɗaya, sai ga shi ne kuma yake sake zagayowa ya ce gata malam, na ji kamar a zamanin annabi saki uku ai saki ɗaya ne. To me yasa kai ukun da ba kai baka san da saki ɗayan ba da ba? Yasa addini karantarsa ake, ka gane yayi tsari yake. Matuƙar ka bar tsari sai wahalar da kai. Kuma duk wanda ya saki matar saki uku sai ya haɗa jarabawa. Zaka in ma aure ta yi a wani gida, sai ya riƙa bi yayi ma za ya ɓata wancan auren don ta dawo mishi. Yasa ba a gaggawa shi kafin ka yi saki, ka yi ƙoƙari ka tabbatar da ka tuntuɓi magabatanka, ka tabbatar sai abun ya gagara sosai. Yasa Allah ce wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah Ubangijinku. Sai Allah ce in ka saki matar ka saki ɗaya, za a iya dawowa. In ka sake ta saki biyu, za a iya dawowa. To in saki ɗaya ne ko saki biyu ne, sai Allah ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, kada ka kore ta a ɗakinta. In ka sake ta a yau, to ta ci gaba da zama a ɗakinta har sai ta gama iddanta, jini 3 ko wata 3, kafin ta koma gidansu. Ita ma sai Allah ce wala yakhrujuna, su ma kada su fita, ta zauna ta idda a ɗakinta. Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai dai in ta fara zuwa da iya shege, tana dukan yan gida, ko kuma tana cewa tun da ka sake ni bari ka gani, sai ta fara shigowa da mazaje a cikin gidan. Kaga tana shigowa da wasu mazajen a cikin auren mijinta ne, ko wani ya fara zuwa zagayawa a cikin auren mijin, wannan ne za a ɗau mataki a kai. Amma matuƙar saki ɗaya ne ko saki biyu ne, mace ba ta barin gidan mijinta. Idan gidan haya ne, sai dai ka ɗauki ledan ka ka koma gidanku da kwana, ka bar mata ɗaki. Kuma za ka kawo abincin safe ba, za ka kawo karyawa, za ka kawo abincin rana, za ka kawo na dare. Har yanzu ɗawainiya da haƙƙin ciyar da ita yana a kanka, sai dai in saki uku ne. Idan ya zama saki uku, to in ka sake ta, za ta tattare ta koma gidansu. Sannan ba za ka ciyar da ita ba, ba za ka kula da ita ba, saboda haƙƙin ka na kanta ya riga ya sauka. Ita kawai yanzu za ta tsaya ne ta irga iddanta, iddanta yana ƙara ta tattare ta koma gidan wani mijin kuma. Zama dai saki ɗaya ne, saki biyu ne, yarinyan ita matar ta yi idda a gidan mijinta. Za ka ga wani mijin ya saki matarsa a yau, wani tsaban wulaƙanci ma zai ɗibi kayan ya watsar a waje. Ya ce, na baki awa 1:30, ki kwashe kayan ki bar gidan.
Wani ma zai kira baban yarinya ne tsabar rashin mutunci ce, zo ka kwashi kayan yarka. Wannan ya cika mara kunya, amma ya manta lokacin da ya je auren a kawai abokaninsa ya tura, ya ɗauki hayan mota aka je ɗiba ko? Shi fa saki ɗin nan Allah ne ya halatta, kuma ba wai don an samu saki a samu gaba ba. Ana son in ka sake ta, idan ta gama idda a gidanka, in ma ko saki uku ne, ran da za ta koma gidansu, ana son kai ne za ka je ka nemo hayan mota. Ka tara abokanenka, zo ku balla mata gado, ku shirya kaya mai kyau a mota. Ku sanar da gidansu za ku kai kaya. Yadda aka kwaso ta amarya amarya, haka za a sake ɗiban kayan a mai da shi amarya amarya cikin mutunci. Ku je ku soke a jere a shirye. Kuma in za ta tafi gida, ana son aƙalla a lokacin nan ka mata ɗinkin kaya kala uku ko huɗu. Ka saya mata sababbin tulare da man shafawa, saboda me? In ta je gida ta ɗan fara sa ta ɗan sake haskawa, wani yana gani sai ya ɗauke a wannan lokacin. Shi ya musulunci yana da tsari, ba wai shi ke wai don ta ɓata min rai mun ɓata, to Allah ya sa ta je gidansu ta zauna shekara 100 ba miji ba. Ai in ita ta gara gama, ka yi addu'ar tana zuwa yau gobe ta yi aure, wancan mijin ya rama ma. Ko ba ka ba ne? Ba a fatan wai Allah hana mata mijin aure, a'a, Allah ba ta miji na gari wanda kuma za su zauna lafiya. In zaman ka da ita ya ƙare, haka Allah ya kaddara. Shikenan kuma sai ta je ta ɗauro wani kuma. Shi yasa Allah ce in ka saki matar ka saki ɗaya, sai bata gyara halinta ba, kai baka gyara ba, sai aka ce to a ƙara yin na biyu. In na biyu baka gyara ba, ita bata gyara ba, sai aka ce to a je na uku. Idan aka yi saki uku bai gyaru ba, to dukkan kunna ya zama to kuna da matsala. Ko matar ba ta da cikakken hankali, ko mijin ba da cikakken hankali, sai ana ce to an haramta aure tsakanin. Sai ka je ka auri wata matar, in hankalinka ya dawo, to nan gaba in ma sun rabu da mijinta, in ka dawo to lokacin ka hankalinka ya cika, za ka gane, za ka zauna da ita lafiya. Idan ita ce hankalin bai cika ba, ta je ta auri wani mijin ya gara ta, ta gane cewa wannan fa shine gidan zama, sai wancan auren ya ɓaci, in ta dawo nan gidan za ta ƙara ɓatawa? Wannan shi ne. Yasa Allah ce horon guda uku ne, in har su uku bai gyaru ba, to shi ke za a raba su, kowa ya zauna wani wuri ya ɗanɗana, sannan a sake dawowa. Yasa yanzu idan ka saki matar ka saki ɗaya, ka sake ta saki biyu, sai ta tafi wani gida sai ta yi aure, sai wancan auren ya ɓaci, sai ta dawo gidanka, yanzu ta dawo maka ne da saki. In ran da ka kuskura ka sake ta ɗaya, shi ke na aure ya ƙare. Shi aurenta a wani wuri yana wanke maka saki uku ne, ba yana wanke saki ɗaya ko saki biyu ba. Yasa Allah madaukakin sarki ya ce, kada ku bar su su tafi gidajensu, kada ita ma ta je, saboda tana zaune a gidan, Allah zai iya samar da maslaha, Allah zai iya gyarawa. Allah ce wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsa. Wannan fa dokan Allah ne, ka bar ta ta yi idda a ɗakinta, ita ma iyayenta su bar ta ta yi idda a gidan mijinta din dokan Allah ne. Allah ce duk wanda ya ƙetare dokan Allah, ma fi ce tun da ya sake ta, ko duk wasu kayan bara mutunci, to ba dole ya samu saki ba in ya samu aure. In dai har za a samu aure, za a samu saki. Ba a yawan buƙatar a samu saki din ne. To kada ka ce don an sake ta, kai ma ka ce aje a kwaso kayan ta, a'a. Ku yi haƙuri sai in mijin ne ya ce ta tafi gida, ko sai in mijin ne ya ce ta kwashe kayan, sai ku kwashe kayan ku, amma in bai faɗa ba a yi haƙuri. Allah madaukakin sarki ya ce la tadri da Allah la yuhdithu ba'da zalika amra. Baka sani ba, baki sani ba, ba ku sani ba, me yiwa bayan wannan sakin Allah ya sake kawo wata maslaha da za a samu. Allah ya sake kawo gyara da za a samu a cikin wannan aure. Lokacin da mijin bai sake ta, tana zaman iddan ta to ba na son a yi ne ta yi wanka sau uku.
Da yi na safe daban, na rana daban, na dare daban. Ta fara sa turaren wuta a ɗakin, tana shan ƙamshi. In ya ji ƙamshin ya zo shiga ɗakin, sai ta ja ƙofar ta rufe, ta ina za ka je? Ta ce ina zai je? Ɗakin shi ne. Yasa Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, kada ku fidda su a cikin ɗakin su. Ai kai yanzu lokacin da kai aure, kai kana zaune ne fa a ɗakin ta, ba wai ita take zaune a ɗakin ka ba. Za ka yi ka shiga ɗaki sai ka ga gadon gadon ta ne, kushin ɗin kushin ɗinta ne, kafet ɗin da kake taka kafet ɗinta ne. Sai ka kai dai kawai kana zaman haya ne a ɗakin ta. In ka zo za ka shiga sai ta ja ƙofa. Ka ce a zan ɗauko hula na da sauran kayan damar da ka saki, sai tattara kayan duka sama a jaka ta je ma bakin ɗaki, ta ce ga kayan ka can, kai je ka nemi inda za ka aje.
Malam, kafin ka gama yadda suka ce kamar fa.
Da dama na son ka mayar ne yasa ka ce ka tafi gida. Eh? Dama ce ta zauna a gida ai saboda ka mayar ne. An ce ta ɗau wanka ne saboda dama ka mayar ne. Ta hana ka shiga ɗaki saboda ka ji haushi. A ce to na mai da auren. Wani yawa. Eh. Eh? Da dama haka ake so. A mai da auren shi ne abin da ake so. Ana saki ne don horo dama. In ka ga kamar ta horo ta ɗan gyara shi kenan sai a mai da aure. Wani lokacin za a yi saki ya zama to matsala ne na ita matar. Wani lokacin za a yi saki kuma ya zama to matsala ne na shi miji. To shi babu abin da yake zaune da aure wuce haƙuri da juriya. Duk lokacin da kaga an yi saki to rashin haƙuri ne shiga. To ana son dama shi miji ya fi matarsa haƙuri, ya fi ta shekaru, ya fi ta ilimi, kuma ya fi ta kuɗi. In ya fi ta waɗannan, to don waɗannan ɗin za ta mai biyayya. Amma in ka ji ka auri matar da ta girme ka, sai ce zulmin sirazi. In matsala ya samu ta ce yaron nan. Ko ba ka bari, tana ga ta girme ka ne, to kaga matsala ya samu. In ta fi ka kuɗi kuma nan ma matsala. In ta fi ka ilimi ta ce jahilin banza. Ka ji matsala ga ai. Da ita kuma ana son ta fi ka kyau. Yawa. Ta fi ka kyau, ta fi ka ƙarancin shekaru. Wannan shi ma abin da ake son ita mace tafi mijinta da shi. To a taƙaice Ubangiji Allah madaukakin sarki yana son aure kuma yana son haƙuri, yana son kyautatawa a tsakani. Yasa Allah ya ce min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Allah ce daga cikin alamomin da ake gane akwai Allah ya halitta matan ku daga cikin ku don ku samu natsuwa da su. Sai Allah ce sai sanya abu biyu a tsakanin ku, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, ya sanya ƙaunan juna tsakanin ku da tausayi. Farko za ka aure ta ne don kana son ta. To za a zo akwai ranar da ba ka son matan kuma. Za ta fita maka are gaba ɗaya lokaci ba ka son ta. To me zai kawo wannan? Sai Allah ce to wa rahama, tausayi. Ka tuna ka aure ta lokacin ana kakara mutane da yawa. A lokacin da ake biyan sadaki da 150,000. Yanzu in ka sake ta za ka ce za ka gana ta yi sadaki 35,000 saboda ta zama bazawara. To ka tausaya mata. Ka aure ta tana nan a tseras. Yanzu ta ɗan fara karkacewa, ka tausaya mata. Ka aure ta kaza, ka aure ta kaza, yanzu al'amura da yawa sun canza. To Allah ce to tausayi ya riƙa shiga ciki. Domin su mata kullum suna nan ne, manzo Allah ce a karkace suke. Duk lokacin da kace kana son sai ta bi hanya daidai, sai ga har yanzu dai ba za ta bi ma hanya da kake so.
Ba sai ka yi haƙuri da ita. Don haka kai da kai aure ana taya ka murna, za ka ji wasu suna cewa sai haƙuri fa, duk son da take maka wata sai ta banka ma shirme. To in ka fahimci cewar za ta zo ta ma shirme dama, to ba ka da matsala. Amma in kana ganin kullum wai za ta yi daidai, a to ba mace ba ne. Duk iliminta, duk kaza, sai ta ma shirme. To amma haƙuri ne zai gyara. Nasiha ta gare ka kai a ango, ka ji tsoron Allah, ka cuta matar da ka riƙe amanan da aka baka, ka yi haƙuri da ita, ita ma ta yi haƙuri da kai. Manzo Allah ce salo na farko, duk da ka shiga ɗakin amaryanka, ka daga hannu ku yi addu'a, ku roƙi Allah alkhairinsa, ku roƙi Allah lafiya da zaman lafiya, ku roƙi Allah zuri'a ta gari. Ubangiji ya sanya albarka a wannan aure. Ya Allah, da za mu tsaya. Ina roƙon Allah ya tabbatar da alkhairinsa. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana.